أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدي فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضي عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخياس. وبعد، shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa, shin yanzu alaysa Allahu, ashe Allah bai zan, alaysa Allahu bikafin, ashe Allah bai zan mai isarwa ba ne ga abdahu, bawa ne, an kullu shay'in, ga kowane irin abu, min al-ashiya'i, na cikin iyaka abubuwa, zahirihi wa batinihi. Yanzu Allah bai zan yana isarwa bawa shaka ba? Bala, wato ya kafihi. To Allahu, Allah ya kafi abdahu, yana isan ma bawa ne fi kulli shay'in min al-ashiya, cikin kowane irin abu wato daga cikin abubuwa, hissihi wa ma'anawihi, bawa ne ko mutlaqan. Allahu, Allah ya kadir, yana da iko an yi kafira, ya kankare aswa'a ma amilta, mahi munin abin da ka aikata, an ka gaba da kai kankare shi. Ga aiki, ga su'u, ga aswa'u, kuma kowa wato ya ka almar'u faqihu nafsihi, kowa wato ya ka ya san irin wato gumaran da yake yi, wanda yake Allah ya ɓoye wannan aibi, ya ka bai tsinka da kowa ba, hatta matar shi bai tsinka da yadda yake gudanar da wannan abu ba, da ɗan shi da duk kuma wani makusancin shi. Shi ake ce mai ni'ima wadda take iyaka zahira. Da Allah zai tsinka da dukkan aibobinmu, da ba za a samu ɗaya ba zai iya bin musalla. To shine ya ce ya ka yanzu Allah bai zan ba yana da iko an yi kafir to ya kaya karkar aswa'a, mahi munin ma amilta, abin da ka aikata, an nika gabarinka ya kai bawa, bai zan haka ba? Kuma shi Allah wai jazikal almala, yana saka ma aiki as-saliha, aiki salihi, bi ahsana, ga mahi kyawun wato ya kama amilta abin da mimma amilta, ga abin da ka aikata. Kai ka san irin nau'in ayyukan ka, ko dai a ce a koma gehen tsarki kawai, ta wajen gehen alwalarka, a ce ka kammala su daidai. Dukkan nau'in tsarki da ake nufi, zuwa wankan janaba, haila ne, duk dai waɗannan abin nan Da dukan komai, sutura da badaniya da makaniya da komai, a ce aka tsarkin nasu ya kammala daidai. Kai kaga za a samu? To tun nan a ce ya ka hukunce hukuncen wato ibada ka duk gaba ɗaya, kowace irin nau'in na ibada da ka an kammala an samu. To kuma ko da fana'in ka da ake so ga Allah a same ka ya kammala daidai, to sai cika ma iyaka naƙisin aikin ka, sai cika ma kammalalle. Kaga ya cika ma da iyaka a hasanu. Amma wannan Allah yana yi ne iyaka yana cika shi mimma amilta, daga irin abin da ka aikata kai bawa, bi falalihi, abin da wajen falala ta yake cika ma. Ala kulli halin, wa yakhawwifunaka, ya kai Muhammad, wai su kuffaru suna firgitar da kai, suna tsoratar da kai, suna ja ma jan kunne, suna ganin kamar wato iyaka alal misali za ka firgita. Suna tsoratar da kai billazi min dunihi, da wannan wato iyaka min dunillahi bai kai ga Allah ba. Suna cewa iyaka he wallahi ka bar taɓa Latu. In kana taɓa Latu iyaka wallahi tana sa ma kuturta, tana makantar da kai. Ka bar taɓa iyaka wato gunki kaza. Har yanzu wato iyaka mu muna irin wani abu. Sai ka ce iyaka tsari gadon gidanku ne, ko shago gadon gidanku ne, ko abu gasa gadon gidanku ne. In mutum ya ci shi zai kuturce ko zai kaza zai kaza. Shi wannan abin zai samu wannan ciwon. Minal asnami shine na gumaka, wal ausani, wato iyaka da duk dai ausanu. Yaquluna, suna cewa laka gare ka ya Muhammad, ihzar, muna tsoratar da kai, muna maka jan kunne, muna ga kana shishigi, ka ji tsoro min asnamina, daga gumakanmu. Sataktuluka, wato iyaka wallahi da sannu za ta kashe ka ga irin wannan maganganu da kake. Aw takfuruka aw takbulu aqlaka, ko kuma ta haukatar da hankalinka. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa man, wannan da yudlilillahu, to kaifa yahdihi gairuhu. Duk wanda Allah ya batar da shi, don Allah shi ke cigiya, kaifa yaya gairuhu, wani Allah wanda ya zan wato iyaka yahdihi zai shirya da shi ila ɗariƙatul hidaya, zuwa wato iyaka ga hanyar iyaka shirya. Akwai wanda zai yi haka?
Babu.
Min hadin, wani mai shiryatawa, fama ba shi lahu iyaka gare shi. To haza huwa ad-dalalu, wannan shi ne ɓata al-mubinu, mabayyaniya wato iyaka ga wannan da Allah ya batar da shi. To mar wannan da yahdillahu, Allah ya shiryatar da shi, kaifa yudilluhu ahadun, ya ɗai zai batar da shi ila wato iyaka mai ɗariƙatul idlali, zuwa ga hanyar iyaka ɓata, wa isa ya batar da shi? Min mudillin, duk wani mai ɓatawa, fama lahu wato iyaka ba shi ga wannan da Allah zai ya shiryatar da shi ila ɗariƙatul hidaya. Alaysa Allahu, yanzu ashe Allah bai zan ba bi azizin mai rinjaya, galibun ala amrihi, yu'izzu man ya'buduhu, yana girmamar da to iyaka yana ƙarfafa da duk wanda ya bauta mai. Ashe Allah bai zan haka ba? Kuma shi Allah bai zan zuntiƙamin, bai zan mai azurtawa ba ga min a'da'ihi li awliya'ihi, wato iyaka don taɓa waliye ne? Bala, ya zan haka. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wala in sa'altahum, idan dukka tara kahuran duniya ne, tun daga wato kufaru na zamanin manzo Allah har duniya ta wato iyaka har ƙarshen ta, da za ka tambaye su, wallahi na rance da Allah, in sa'altahum, in ka tambaye su ka ce man, wai wane ne khalaqa samawati, ya halicci sammai guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke iyaka tsakanin su, wato min jami'il makhluqati, na dukkan taron abin halitta, wal arda, wane ne ya halicci wato iyaka ƙasai bakwai, wa ma fihima, da abin da dukkan ya tabbata cikin su, wa ma bainahuma, da abin da ya tabbata tsakanin su, min jami'il makhluqat, wai wane ne, muna tambaya. La yaqulunna Allahu. Dukkan wato kahurai zaka sun ce iyaka Allah ne ya abin nan. Ittafaqu alaihi, wato iyaka sun haɗu akan haka. Ashe in ka duba wato wannan, annal iman al fidiri markuzun fi jibillatil insani. Shi imani fidiri wanda annabi yake cewa kullu mauludin yuladu ala fitratil islam illa anna abawaihi yuhawwidanihi. To in ka dibi wancan imanin, hattal kuffar, wato iyaka har kafirai, Shi imanin nan wa markuzun indahum, abin kafawa ne iyaka gunsu. Radda Allah iyaka yayi tambaya iyaka duk gaba ɗaya ce iyaka wato alastu bi rabbikum. Ruhin annabi shi ya fara cewa iyaka bale, sannan duk na annabawa, kuma sannan duk hasken nan wato iyaka sun gane shi. Su kuma wato iyaka duk waliyai wato iyaka sun ji magana Allah, bale sun ji wannan iyaka mai sun ga wannan hasken, sai dai bayan wato iyaka ruhin annabawa. To haka za ka kama bi da abin har a kawo ga munafukai. Su munafukai sun ji wato iyaka ƙauli na muminai da ƙauli na waliyai da ƙauli na wato iyaka annaba sun ji, bale kuma sannan sun ga haske ya hau sama. To hasken ne ya yayyafa gare su, bai yayyafa gare su ba, sai ya koma sai hasken ne ya faɗa ga ruhin musulmai, ga ruhin muminai, ga ruhin waliyai, ga ruhin iyaka annabawa na hasken. Daga nan kuma suka ɗauka su munafukai da dukkan wato ruhin muminai da na waliyai da duk na annaba cewa bale sai kafurai su suka ji, su ma bale su ma aka ci, aka ɗauka aka ci daga bai aka ce duk bale. To shi ne sa kake ganin shi munafuki saboda hasken bai sauƙi ya ga ruhi ne ba. To shi ne sa sai ka ga ba shi cikin musulmai ne kuma nan ba shi cikin kafurai. Su suka kafurai jin suka yi bale, to balen nan da suka riga sun haɗi, to shi ne sai ɗan wannan murmusan imanin wato ya kame jibilla wato ta sanin Allah sai ta ɗan ɗarsasa ga zukatansu. Sai suka ga wato ya kawo su kansu kafurai suna sanin Allah amma sani na imani wato ya ka jibilli. To shi ne yake yin ishara ashe wato annal imanin fidiri, lallai imani ya ka fidiri markuzin wanda aka kafa ne fi jibillatil insan, a cikin jibillai wato ya kai insan hattar ko faru har kafurai. To shi da sa nan idan annaba suka tambaye su kaga dukkan mai kira, me mai kira? Annabawa, manzanni, waliyai, aqdabu, khulafa'u, dukkan kaddarawa iyaka al misali lisanul hali yana magana idan suka tafi suka ce to muna ta kiran ku iyaka kawai ai wahidiyya ta Allah kadai, a kadai ta iyaka ga Allah, duk komai a babbauta mai, duk abin da ka bi ba Allah ba ka bi banza. Amma in za su hujja sai suka ce iyaka to waye ya halicci iyaka sammai bakwai, waye ya halicci ƙasai bakwai, da abin da ke iyaka cikin su, da abin da ke iyaka tsakanin su? Su da kansu za ka ji sun ce iyaka Allah. Duk ishara dai iyaka Allah misali wato iyaka annal imanin fidiri markuzun ne fi jabillati al insani walau kana kafiran. Shi yasa suka faɗi wannan amsa. To kulce ta wajen gehen iyaka wato hujja ce su afara'aitum, to yanzu ku bani labari ma tad'una duk abin nan da kuke iyaka bauta min al-asnam wato wal awsan, ga dukkan abin da kuke bauta har da wanda ya zan idan yana yin abu iyaka misali shi bai fuskanci Allah ba, ko ya fuskanci Allah ba Allah ɓangare ya ba mutane ɓangare, bidan zuhuri yake, bidan wato madahi yake, bidan ishrafi yake, yana huwa ma jawo mutane wato iyaka misali zuwa kan shi masalan da dukkan masu riya da dukkan masu son sum'atu, duk masu bautar gumaka ne, kuma duk ba su tuba duk 'yan wuta ne. In ka tambaye waɗannan ga duk abin da suke bauta ma min dunillahi ba Allah ba suka fuskanta. Allah kana fuskanta shi wato iyaka can fi kalbe ka a cikin zuciyarka, wa niyyatuka wato iyaka da niyyarka, wa nafsuka wato iyaka da nafsunka, shine al asnamu. In aradani Allah, idan Allah ya nuhe ni bilurrin da wahala min maradin shine na rashin lahiya wa liqin wa faqarin. Hal hunna shin yanzu duk wannan gumaka kaga duk ya nuna ma ashe gumakan nan ma'anasa ne. Kashifatul lurrihi masu kuranye wato iyaka wannan cutar wacce wato indi guna min faƙari wato na talauci na da ya same da shi, walurri wato ya kame waliƙi da kunci da ya same da shi, tambaye su ya kaka je la ba su iyawa.
Aw aradani, ko ko shi Allah ya nihe ni bi rahmatin, wato iyaka da wani jin kai nashi da wata rahama tashi, min sihhatu, kamar wato min sihhatil badan, kamar irin lafiya wato iyaka jiki, aw ginan, ko ko wadata, aw ilmi, kowane irin nau'in iyaka arziki ne da shi. Hal hunna, shi wai yanzu su duk gumakan nan da kuke iyaka bauta ma da kuka fuskanta, har da halku iyaka da kuke biɗar yadda su iyaka kuna gani kamar suna iya yin wani abu. Shin mumsikatu, masu riƙe rahmatihi, jin ƙan shi ne gare ni? Talaucin nan iyaka alal misali, wannan wadatar da lahiya da komai su hana su mai da ni cikin wancan halin? La, dukkan su wato iyaka ba mai iya wato iyaka haka, wato ala kullu halin min alhalati. To ƙul, ce musu, Allahu, Allah tabaraka wa ta'ala, hasbi, shine maishina, fi jami'i umuri, a cikin dukkan taron wato iyaka mai al'amura na iyaka gaba ɗaya. Zahirihi wa baɗinihi iyaka alal misali, daga zahirin shi da baɗinin shi duk Allah shine maishi na iyaka gaba ɗaya. Min isabatul khairi, shine dukkan na samun alheri iyaka wato iyaka Allah shine maishi na, shine kuma ke samar da ni. Ma wa isabatul lurri, da samar da wahala iyaka duk da Allah shine maishi na. Ko menene iyaka kuma na yarda da me? Da hukunci ne, kuma na aminta da hukunci ne, kuma ba ni ja da hukunci ne, kuma ba ni da zaɓi ga hukunci ne, kuma na ban mai komai da komai. Kama yadda ƙudama'u suka zai iyaka haka, haka annabawa suka yi rayuwa, haka waliyai suka yi rayuwa, haka iyaka aqɗabu suka yi rayuwa, haka duk khulafa suka yi rayuwa. Kuma duk wanda bai yi rayuwa haka ba, bai yi rayuwa ta wadda ta bayan Allah ba. To kuma alaihi, ga Allah ne almutawakkiluna, dukkan masu dogara, ya tawakkalu, yake iyaka dogara, la ila gairihi, ba zuwa ga wani shi ba, wato iyaka min al-ashya ma, kowane irin abu da aƙili ne daga wato iyaka gairihi, wani shi. Kaga dai har yanzu iyaka Allah yana nuna shi Allah ala kulli halin, Allah yana kira kawai dai ga uluhi shi ne. Shi ne sa kake ji ya ce wai wato wa tabattal ilaihi tabtila, kai yanke yanke zuwa gare shi, kakka waiwaya ma wani abu. In dai kana son iyaka alal misali, lalle wato iyaka zaman ku duniya lahira da zaman ku duniya da lahira. Kace ai ko da ban yi wato iyaka tsoro gare shi ba, kana rayuwa mai kyau ga duniya, rayuwa ta istidraji ba. Alwasiquna, dukkan masu amincewa, yasiqu billahi faqat, ko ko iyaka bihi, suna amincewa iyaka da shi. Li ilmihim, don saboda wato sanin su, anna ma siwahu min mulkihi, duk abin da wato ba Allah ba wato min mulkihi wa malakutihi. Duk wani abin da kake ganin shi wato iyaka alal misali, to mulku ne da Allah, ma'ana tasarrufi ne na Allah na zahirin shi. Wa malakutihi, tasarrufin shi ne na baɗini, kaf duk abin da kake gani. Ka bi wato iyaka wani shi, saboda sanin su iyaka haka, shi ne sa ba su amince ba kowa. Bihi wato iyaka yasiquna, suke amincewa, la li gairihi. To ƙul, ce masu, ya qaumi, ya ku mutane, ina kiran ku wato iyaka alal misali. Duk abin da kuke ganin damisar bango ne, duk abin da kuke gani macijin roba ne, duk abin da kuke gani wallahi iyaka alal misali hayali ne, ba ƙarya ce, Allah ne kawai shine sabiti. Duk wanda kuma bai riƙe Allah ba iyaka alal misali ga duniya ya riga ya rayuwar shi ta buga, kuma wato ya yi hasarar lahira gaba ɗaya. Ya zan dai, ya zan wato iyaka alal misali ya koma alade gaba ɗaya. Ina kiran ku, ina kiran ku, ina cewa i'malu ala makanatikum. Tunda kun ƙi bi na, to ku yi aiki akan halinku. Wai ala halatikum, akan halinku, allati antum wato iyaka alaiha min wato iyaka adawati, shine wato iyaka wato gaba da ni. Wa adama imanukum bi, da rashin imaninku wato iyaka bi. Wa bima ji'tu bihi, da kuma duk abin da wato iyaka na zo da shi. Wa ma qultu lakum, da duk abin da na faɗa gare ku nace iyaka an tu'minu billahi wa bi rusulihi wa bi malaikatihi wa bi wato iyaka wa bil qadri khairihi wa sharrihi huluwihi wa murrihi wa bi jami'il wato iyaka awliya wa bi kamilil asadi. Ina cewa iyaka da su kawai za ku iyaka gaskanta, kuma su ne iyaka abin biya, kuma su ne abin saurara mawa. Hanyar da suka azza ku ita ce hanya, duk hanyar da ba su ka azza ku ba, ba hanya ba ce.
To lalle ku yi aiki wato iyaka ala makanatukum, akan wato iyaka halatukum allati antum alaiha min al-adawati bi. Inni amilun, lalle ni mai aiki ne, ala halati, akan wato halina, mastada'atu, muddin wato iyaka na samu iko iyaka mai aiki abin nan. Ma'ana ni na yi inqiyadi li amrillahi kawai ala kulli hali fi jami'i ma'muratihi. Fa sawfa to ta'lamu, da sannu za ku sani, man wannan da azabun azaba yukhzihi da yake kunyatar da shi, ya'tihi yana zo mai, bisu'i a'malihi, wato iyaka saboda mummunan wato ayyuka ne. Ala kulli halin min al-halati. Azabun azaba muqimun wato mai lizimta, da'iman mai dawwama. Wa yahillu yana sauka alaihi ila al-abadi, wato iyaka ilal abadi, ila ma la abadiya, har wato iyaka gaba ɗaya. Shi ko bisu'i amalihi shine azabun nari, shine azabar wuta. To alhali shi wancan azabar kahin ya zo, wa qad akhazahum Allahu bi Badar. Hakikan Allah ya kunyatar da su, ya kaskanta su, ya zallala su, ya hawwana su, ya haƙara su ga Badar. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa lallai mu su Allah, inna anzalna alaykal kitaba, mu mun saukar da littafi zuwa gare ka, linnas, wato iyaka wato zuwa ga mutane. Wai umarni ne linnas, wato iyaka ga mutane. Fi jami'il ma'murati, a cikin dukkan ma'muratu, wa fi jami'il manhiyati, a cikin dukkan wato iyaka manhiyatu. Min wajibatiha, na dukkan wajibansu, wa mafrulatiha, na dukkan wato iyaka abin farlantawa su, wa masnunatuha, da dukkan abin sunnantawa su, wa mandubatuha, daga dukkan wato abin son su, wa marghubatuha, da dukkan iyaka raga'ib ɗinsu. Shine linnas bil haqqi, kuma wato iyaka da gaskiya. Wai a ce wato bidunil hikima, ba tare da wata hikima, bal bil hikimati indana. Faman ihtada, duk wanda ya shirya ta, inji Allah iyaka, to shi lalle ihtada, ya shirya ta ne wato fa li nafsihi ihtida'uhu. Ashe faman ihtada, duk wanda ya shirya ta, ila hidayatihi, zuwa ga shiryar tashi ta Allah, to ihtida'uhu, shiryar ta shi ya tabbata fa li nafsihi, zuwa ga kai ne. Ba wai wannan shiryar za ta amfani Allah ba ko ta amfani wani Allah, kan shi kadai za ta amfana, kun ba ta ƙetare shi. Wa man dalla, duk wanda ya zan ya ɓace, walam ya'mal, wato iyaka mi bihi, bai yi aiki da shi ba, fa innama kawai yadillu yana ɓacewa alaiha a gare ta, li'anna wabalu idlalihi, wato iyaka lallai marju'un alaiha, abin dawowa ne iyaka a kan ita wannan nafsun ɗin. Wa ma anta, kai ko baka zan bi wakilin mai tilastawa ba alaihim akan su ka ce dole sai sun yi kaza. Faɗa masu wanda ya bi wato iyaka naja, faɗa masu duk wanda ya ƙi iyaka halaka, aikin ka kenan kawai. Jabbarun, baka zan mai tilasta ba, tajabbaruhum kake kana tilasta su alal huda akan shiriya, alaihim wato iyaka akan su. Bal kai dai wato iyaka ba haka ba, kai dai faɗa masu duk wanda ya shirya ta ya shirya ta don kai ne, duk wanda ya ɓace ya ɓace iyaka don kai ne. To kaga wato iyaka Allah dai yana mana iyaka gargaɗi. To Allahu, Allah ya tawaffal anfusa, jam'u nafsin. Duk Allah shi ke matar da dukkan wato iyaka nufusu kaf ɗinsu, ba wani shi ba. Hina mautiha, wakacin da za su mutu, to sadda za su mutu Allah shi ke karɓa, shi ke matar da su. Al-insanu, wato jinsin ɗan adam, idza idan ajaluhu ajalin shi halla ya sauka, yatawaffahu Allahu, Allah yana karɓar rayuwar shi, wai ma'ana ya mutu, shi wannan mutum yana mutuwa. To Allahu Allah yatawaffahu shi ke matar da shi. Wato iyaka me la gairihi, ba wani shi ba, shi Allah ke matar da shi. Kamar yadda zu kana ganin duk ga wato iyaka malakutu ne tana yawo, mulku yana yawo, amma shi ke yi, amma kana ganin wani shi. Yatawaffal malaku, mala'iki yana karɓa ta, amma wato da matawwa Allah. Ga zahiri sai a ga mala'ikan ne shi ne ya karɓi rayuwar. To amma haka ne, Akwai waɗanda mala'iku ke karɓar rayuwarsu. Kaga manzon Allah ya ka mala'iki shi ya ɗibi rayuwa ta. Amma wato ya ka Fadimatu Zahra da mala'iki ya zo wurin karɓar rayuwarta ta ce, "Lokaci ya ce i rayuwa ta za ta karɓa ce?" Ya ce to ta ce ba kai ba. Je ka ba mu wuri. To sai wa ya ce ya ka ta ce ni Allah zai karɓi rayuwata amma ni ban yarda da kai ba, baka isa ba. Kuma dole ya jaye. To haka ake so ya ka misali shi mala'ikan ma in ya zo ya ce ya ka ce kai duka ba mu wuri. In ya kiya ma kamarai baka zan ɗaga Allah ba. Da ka zan ɗaga Allah ya kama mala'iki mutuwa za ka ji tsoro, ha akwai abin jin tsoro in ba Allah ba. Bawa ka zan iyaka ga Allah shi da sa kake jin tsoron wurin Allah. To wai shi Allah wa ya tawaffa yana karɓar rayuwa allati wannan lam tamut, wannan da wato ajalinta bai zo ba, wai mu lokacin mutuwa bai zo ba, sai ya karɓi rayuwar tafi manamiha. To akwai ruhi, ruhi guda biyu ne. To wannan ruhin in aka wato aka ɗebe shi ruhin haiwani, to sai a bar shi'uri, amma babu hissu, babu gani, amma akwai motsi. To sai ta kama kwana. To wancan ya ka ruhu ya ka haiwani sai Allah ya ebe ta tana can. Wannan ruhin haiwani shine ɗan adam wanda ya yi tarayya da wancan. Ruhul malaki shine iyaka ake bari nan a cikin ɗan adam wanda ya ka wato aka ga hissu amma bai abin nan, bai sanin duk abin da ke gudana, shine bacci. To wa rubbama da yawa shi Allah, Allahu Allah tawaffal insana ya mutar da ɗan adam fi hali manamihi a cikin kwanan nashi. Ashe lokacin da shi wannan ɗan adam zai kwanta zai kwana, ashe wannan ruhul haiwani sadda Allah zai ɗebe shi, to da ya ɗebe ruhul haiwani ya ka sai ya kama kwana. In ya kama kwana sai abu wato ya ka wato ruhul haƙiƙi, ruhin nan haƙiƙi can da aka wato ya ka da aka bari. To ashe wato ya ka lokaci ya matso. Shi wannan ruhul haiwani yana can ya ka yana yawo yana yawo irin wanda yake mafarkai yana ganin wasu abubuwa. Sai a ce sauran sakan 3, ashe har wancan ruhin lokacin shi yayi. Lokacin na yi sai Allah ya ɗauki wannan iyaka ruhin iyaka wato haƙiƙi. Shi kenan sai ya ga iyaka da wannan sai nan wurin kwanan sai ka ce iyaka a ce daga nan wurin kwanan shi kenan. An taɓa an taɓa babu komai. To shine nan yake yin wato iyaka ishara a kare shi. Ya ce rubbama da yawa tawaffallahu al-insana fi hali manamihi. To shi Allah ya fahimci ku sai ya riƙe allati wannan da qala al-mauta ya hukunta mutuwa alaiha akanta. Dama iyaka wannan ruhul haiwani yana ɗauke shi yana ce yana ta kwana yana ta kwana. To shi a ce akwai wasu ƴan mintuna mintuna wanda iyaka lokaci ya yi gaba ɗaya abincin shi ya ƙare komi komi da shi ya ƙare na nan. Amma ga wato iyaka ƴan sauran shaiɗa da komai da komai an bar shi yana yi. To wannan ruhu haiwani kafin zai zo iyaka nan take lokaci na sai Allah ya ɗauke wannan ruhu haƙiƙi sai haɗe shi kenan. Sai ka ji ba a ce ya tashi ba. Ina kawai da gani. Amma dai man wannan da mata wanda ya mutu mautan haƙiƙiyan mutuwa haƙiƙi shi da kai zai bayyana. Fa yumsikuhu Allahu wato sai Allah ya riƙe shi. Yabqi yana wanzuwa indahu wato nan gun Allah wala ya rudduha ila albadani ba zai mayar da ita zuwa ga badaniya ba. Wannan wato ya kaji jiki. Sai ka ji an ce ya ka ai wanda ya kwanta ya ka bai tashi ba. To wai rusul ukura shi Allah yana sako ukura ta daban. Hi anna'imatu ita ce ruhu anna'imatu sai ya sako ta ila abdaniha zuwa ga dukkan wato iyaka jikunkunan su inda liyaqazati sadda wannan iyaka ruhil haƙiƙi zai farka sai Allah mu zai sako wannan cikin wato iyaka kafin aƙallu wato iyaka daga ushirin sakan har ya zo ya shige shi kenan iyaka sai mai kamar Allah bai shi ya ɗebe wannan ba. To shi Allah shi ke ɗebe wancan ruhin haiwani kuma duk haka yake mana. To shi ne ya kawo wato ya kawo misali kuna ta tashwishi wato ya kawo misali ku bayyana tashwishi ku ba ku gurin ya kawo wato ku tagayyurul kadir. Amma Kaga na manci inda ba zan tashi. To ina ne za mu tashi ko? Wai musulmi, ina za mu tashi da Allah ku taro ne. To wai rasulu yana sako anna'imatu, ruhin anna'ima, ruhi wannan ruhin haywani shine ukura ta tarban, ita ce iyaka ruhin haywani, ila ajalin musamma, wadda lokacin ta iyaka bai ba wadda za ta mutu, sai ya sako ta, wato iyaka inda ya kazati sadda wannan zai farka, to sai ya sako waccan. Wa yuqizu an-nafsa, shi Allah wa yuqizu an-nafsa yana farkar da wato nafsu anna'ima, wannan mai kwana, ita ce muke cewa ruhin rayuwa ne. Ta ishi tana rayuwa ita wannan iyaka ruhin haƙiƙi ila ajaliha, zuwa ga iyaka ajalin da aka yi mata, sai ka ya sako wannan. To inna fi zalika, lalle a cikin wancan almazkuratu iyaka abin ammutan ta wajen wato iyaka waɗannan arwahu da ruhul haiwani da ruhul haƙiƙi, la ayatin, lalle wato iyaka akwai ayoyi, su ko ayoyin dalalatun ko dalalatun mai shiryatawa luqudratihi, wato iyaka zuwa ga ƙudurar Allah, wa hikmatihi, wato iyaka da hikima ta iyaka ala kulli halin min al-halati, wa shumul rahmatihi, da kuma gamewa wato iyaka rahama shi wato iyaka inda nas. Shine ya ce ina ne iyaka wannan duk abubuwan suke iyaka li kamar qudratihi, duk a ci gaba wato iyaka lalle kammala wato iyaka kudura ta wa hikimatihi, aga kuma wato hikimomi wato iyaka na Allah, wa shumul rahmati, ya ce li qaumin, ga wasu nau'in mutane daga cikin wato iyaka al'umma, ya tafakkaru na waɗanda suke iyaka tunani. In suka tunani suna gana lalle annal qadir ala haza, wanda yake da iko akan yin wannan abubuwa almazkuratu abin ambata, qadirun alal ba'as, wato shine mai iko wanda duk zai tada su kaf bayan duk ya mutar da su iyaka wanda babu komai, har mala'iku ba wanda muke da sauran da rai, shi ke da iko duk ya tada su. Allahu Allah ya tawaffa al'anfusa, shi ke matar da dukkan wato iyaka wato nafsu nafsu nafsu, jam'i ne na nafsu, duk shi ke matar da su. Hina mautiha, lokacin ajalinta idan yayi, Allah shi ke kashe su. Wallati lan tamut, kaga wato aka nan gon ajalin su wanda duk in sun yi kwana, wanda ajalin bai cika ba, shi da yayi bata mutu ba. To shi ko wannan yursiluha ila ajaliha, shi ne yayi ma'ana. To annafsu nafsu wato alqur'anu, qur'ani sammaha nafsan, wato ya ce mata iyaka nafsu, ba ka gani wato iyaka mai bi itibar ta'alluqiha bil badani, saboda iyaka la'akarin ta'alluqinta da badaniya shine sa iyaka qur'ani ya ambace ta nafsu. Kuma qur'ani wasammaha ruhan, to shi ba ka gani misaye mata suna guda biyu bi itibari tajarrudiha an nafsiha wa ruju'iha ila Allah tabaraka wa ta'ala, kan dibin wannan qur'ani yake mata iyaka kuma ruhan. Wa akasaru fi hadha, kuma wato aka lalle sun yawaita a cikin wannan. Sannan inna Allah, lalle Allah qabala arwahana, shi ya dimke, ma'ana wai a ce ya kabilu, don saboda tabbacin wai abin Allah shi yayi, sai ya kawo shi hilaful muqtara, shi ya damƙe dukkan wato ruhuna mu matasha a sadde su, wa raddaha, kuma shi Allah ya mai da su, muke ce wai rudduha, sai ya ce wai ya mai da su saboda tabbacin wai Allah ke yi, kakka zo ka ce wani matasha a sadda ya so ya mai da su. Abbar bi qabla al arwah, Allah ya fasarta wai da damƙar ruhuna anan nomu makin ya ce aka ga wurin kwana, makin Allah ce Allah shi ke kwanar da mu, sai ce wai ya dami arwahu. To damƙar arwahu na abin da yake nihi ya Allah ya samu kwana. To wannan ruhin haiwanin Allah shi ke ɗebe shi, sai bar ruhin haƙiƙi ya kana a gare mu. Annafsu ita wato nafsu wa ruhu da ruhi takallamu kalaman kasiran, malamai sun yi magana magana zai yawa fil farqi bainahuma, a cikin rabewa wato tsakaninsu.
Annafsu, mi a bambanci a ce iyaka abu guda ne iyaka, amma sai a zo a ce mata wannan nafsu, wannan ko sai a ce mata iyaka ruhu. To in an ce annafsu, bambancinsa ana cewa nasutiyatun sufuliyatun. Shi kawai ruhu sai a ce iyaka lahutiyatun ulwiyatun. Kawai iyaka wato nan ne iyaka za a nuna bambancin nasu. Masalan, shi da kaje ce takallamu kalaman wato iyaka kasiran fil farqi, a cikin rabewa wato iyaka bainahuma, to sai ka kawo iyaka wannan. Akasarahu la yajidi shay'an, mahi yawa ne mai rarrabewa bai samar da komai wanda zai zo ya ce iyaka in an ce nafsu sai ka ce iyaka annasutiyati wato iyaka as-sufuliyatu. Wanda suka ce ar-ruhu suka ce wato iyaka allahutiyatu wato al-kulliya, su wato ba su da wannan. Alfarqu, rabewa bainan nafsu war ruh. Shehu ya ce iyaka bari mu ƙara iyaka faffashe muku, iyaka mu ƙara rarrabe ku. Duk ɗan adam ne shi ne ruhi, shi ne nafsu, shi ne aƙalu, shi ne ƙalbu, shi ne sirru, shi ne kafashi ɗan adam. Sai dai in ba kai da gaske ba iyaka sai ka koma nafsu ɗin, sai mutum ya halaka. Annar ruha, sani dai ruhi, wato minhu an nafsa wal haraka. Annar ruha, sani dai ruhi, annan nafsa wal harakata minhu. Da an ce ma wato iyaka ruhi, to da an ce nafsu, da nafsun da harakatu ya tabbata minhu gare ga wannan ruhi. Wan nafsu allati rubbama ubbira anha bir ruhi, da yawa ma aka fasata da ce mata iyaka ruhi ita nafsu, to da yawa aka ce mata haka. Idan ta koma lahutiyatun uluwiyatun, sai ta koma haka ruhi kadai fakat. Ta hita ga waccan nasutiyatun sufuliyatun. Walakin daga dai ruhul hayawani laisa ruhan haqiqiyan. Ruhul hayawani waɗanda yake aka duk hayawanu ga nan gaba ɗaya kana ganin su, wannan kaga kulɓa, kaga jaɓa, kaga kaza, haka kake ya kawo na ana iya samu cikin dukkan in dai ɗan adam ne cikin halƙuɗin can da kake ni sai an samu su haka. To wannan hayawani ɗin wanda iyaka Allah ke ɗebe shi sai ya samu kwana ya bi haƙiƙi. To shi ne ce walakin ruhu hayawani laisa ruhan haqiqiyan. Shi bai san ruhi haƙiƙi ba ne, yana nan da ruhu hayawani kuma yana cikin ɗan adam. Da shi ne ɗan adam yake siffantuwa da dukkan wato hayawani na halitta iyaka Allah. To shi ne ake so iyaka ka bar wannan siffar ka koma ga wancan wato ruhu haƙiƙi, sai ka koma mala'iki har ka wuce mala'iki. Ar-ruhul haqiqi, ruhul haqiqi, an-nafsa wal haraka, sheda da motsi, to minhu ya tabbata iyaka gare shi. Shine wannan iyaka nafsu, wannan jikinka kawai shine nafsu. To ma damar insanu, muddin ɗan adam ya dawoma hayyan, yana da rai, to fa huwa yatanaffasu, shi zaka ga yana numfashi, wa yataharraku, zaka ga yana motsi. To wan nafsu, nafsu ɗin nan da ake faɗi, at-tamyizu, wato iyaka rarrabe komi da idrakin komi da sanin komi ya tabbata min ha da gare su. Shine wannan ɗan adam yana idrakin komi, yana sanin komi, yana fahimtar komi. Fal insanu, ɗan adam, idza yayin da tawaffahu Allah, Allah ya matar da shi wafatan haƙiƙiyatan, wato mutuwa ta haƙiƙi, to za ka ga ya ƙaura nafsuhu wa ruhahu, sai Allah ya karɓi wato nafsu ɗin shi da ruhi ne, ya mutu sai ya mutu. Sai ka ga da ya mutu yana wanzuwa, laisa fihi nafsu, shaiɗa ba ta tare da shi, wala harakatun, sai ka ga wato ba motsi. Mata, ya mutu, ya mutu, yana mutuwa shikenan. Muke zo ce mata sai ce mutu. Wa idza tawaffahu Allah, in kau Allah ya matar da ɗan adam amman wafata sagiratin, mutuwa ƴar ƙarama, shine ya ɗebe ruhul hayawani, bai ɗebe hadda haƙiƙi ba, to tusamma annawm, wannan ita ake ce mata kwana. Sai a ce ya tawaffal anfusu.
Yana matar da wato anfusu, wai duk ya cire musu ruhul hayawani. Kuma shi Allah yamna'uha, yana hana ta an tamyizi faqat, ba ta san ba ta tamyizi, da ta yi tsirara harin kwana, da ta lullubi, da ta rungume maciji, da duk komai, wato ya ka babu tamyizi. Awan wala yamna'uha minan nafs, amma Allah bai hana ta shiga, wala harakata, bai hana ta motsi. Kaga wato ya ka kwanan ne ya abin da duk motsi da shiga tana yi. Tajidu anna'imu, kana samun wato anna'imu, kana samun mai kwana, ya tanaffasu, yana numfashi, wai taharraku, kuma yana motsi, to huwa na'imun. Walakin daga dai sai dai la hissa lahu, ba sanin komai gare, ko yari ko ya menene, duk gaban jama'a komai yana aibi. Wala tamyiza, babu rarrabewa gare shi, bai rabe komai. Sai a zo a ce aka nan kana kwana, su wani suka zo suka ce kaza kaza, ja don Allah ina kwana suka zo, to duk abin da zai bai sani. Hadhihi annafsu, wannan annafsun allati biha at-tamayyazu, wannan wanda iyaka rarrabewa take gare ta shine kaga wato iyaka sai da tana je kenan. Idza qubilat, in an damƙe ta, sai kaga ta kuna na'iman, ta koma tana kwana. Wa hadhihi an-nafsu ar-ruhu allati idza qubila la yabqi laka an-nafsu wala harakata, hiya ar-ruhu. Wannan nafsu, wa hadhihi an-nafsu kuma ar-ruhu, wannan ita nafsun kuma ita ce ruhi, allati wannan idza qubila, in an damƙe ta kwata kwata, ajalinta ya zo ya ƙare kwata kwata, an ɗauke ta, la yabqi laka nafsu, ya iltifati, sheda ba ta wato ya kame wanzuwa gare ka, wala harakatu, motsi bai wanzuwa gare ka, hiya ruhu, to ita kuma ce iyaka ruhi. Idan ashe wato yayin nan shehu ya ce iyaka kun yi tamyizi yadda yake, ya ce annawmu mautu sigir, ashe mutuwa wato kwana shine mutuwa karama. Allazi anamaka, wannan da ya kwanatar da kai ya samu ka kwana, wannan da ya samu kwana, to ƙadirin shine ho mai iko ala imatatika, kan ya kashe ka. Duk wanda ke ma iyaka wannan, to kai ka zo wato ka bashi ka kama banza. Akwai kuma wato iyaka ran ƙiddilanci, wato iyaka ran da zaka nemi. Wallazi, wannan da aika zaka yi halkar da kai ba'adan nomi, bayan ya saka kwana ya halkar da kai, dun ba kai ke warka ba, ƙadirin shine mai iko ala an yab'asaka, wato iyaka ba'adal maut, ya tayar da kai bayan ka mutu, ya mayar da maka rayuwarka irin wannan rayuwa ta duniya da tamiri da komai, kuma wato ya sanar da kai duk abin da ka aikata iyaka a cikin duniya. Idan shi ka bi wato iyaka alal misali ka sani, in ba shi ka bi ka sani. Wa qad zakaru, haqiqan sun ambaci ahadith, hadisan annabi diya fin nawmi, a cikin kwana. Ar-rasul, manzo, ya kula yana cewa sallallahu alaihi wasallam, al malaku, mala'iki, la yazalu, bai gushewa, wa shaytan, da shaytan, bil abdi, ga bawa. Shi bawa ala kulli halin shaytan yana biye da kai, yana cin dudugenka. Kai kuma mala'iki ne yana bi dudugenka. Mala'iki yana fama ya jawo kai kai ka ga Allah, shi kuma shaytan yana fama nan ya jawo kai, fisgo kai, mai da kai inda yake. Hatta idza hana nawmu, har sadda bacci yanzunta, ya ƙulul malaku, sai mala'iku ya ce iktim bi khairin. Ga wani ƙaulin kuma aka ce iftah bi khairin, fara da alheri. Haka mala'iku zai ce cika, ce bismillahir rahmanir rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai ka kwanta, ko ka faɗi salati ko wani abin da kai, haka mala'iku zai ce. Sai shi ya ce kai kul, rabu da wancan, ikitim bi sharrin bi khairin, ko ikitim bi khairin, ya ƙul ikitim bi khairin, ikitim bi khairin. To guda kuskure ne. Al malaku haka zai ce karrarawa yi, cika da alheri, cika da alheri, ce bismillahir rahmanir rahim, ce bismillahir rahmanir rahim. Kai ne baka ji mala'ika na cewa haka. Wa yaqulu shaytanu ce bi sharri, ce bi sharri. Shi wato jakkutu maka zawwa ne, sai ka kwanta. Haka shaytan yake cewa. Ce wato aka wani ya maka kaza, Allah ya sa gani oga wani ce kaza, ce kaza. Sai gani, sai ka ji maganganun bayi za su zo sun rufe zukatanka, sai ka ji kana ta yi, sai ka kwanta da su. In Allah ya sa ya kawo wancan ya tafi kai ka, sai ka yi aka za a kwanta, sai ka ji ka yi wani salati, ko ka kwanta kana ta salati, kana ta salati, har bacci ya kwashe ka baka sani ba. To daga nan shi ke shaidan ya ka sai ruga da gudu.
Bai samu nasara ba. Wa idza zakkara Allah, idan mai kwantawa ya ambaci Allah qabla nawmihi, gabanin kwana ne, khanasa shaytanu, sai shaytan ya gudu, sai ya ɓace. Da ya ce bismillahir rahmanir rahim ya kusa kwanta, sai shaytan fit ya gudu. Wa batal malaku, sai mala'iki ya kwana fi libasi, a cikin maɗauri ne, yusabbihu, yana ta wato tasbihi, hatta yastaiqiza, har sai wannan ya farka. Duk tasbihin nan da mala'iki yake yi, lada kai ake bawa. Shi ba saboda za a kwanta iyaka ka ambaci Allah. Wa hadha, wannan fi hisabihi huwa, shi a cikin abin da wato iyaka wato ya ishe shi, shi kai ne. Anna'im ya ƙulu bismillahi qabla an yanama. To ya ƙulu kuma wato tasbihun nawm. Gashi ya ce can wato bismillah, sannan sai ya faɗi tasbihi wanda ake yi in za a kwanta. Akwai wani tasbihi wanda iyaka shari'a ta fitar duk wanda zai kwanta ya faɗi haka. To tasbihun nawm shine albaqiyatu as-salihatu. Kowa san albaqiyatu as-salihatu. To shine tasbihi na wanda in za a kwanta sai ka ja shi. Al-mu'aqibatu, wato su ne al-mu'aqibatu allati, wannan da suke iyaka khalfas sala, bayan ka gama sallah. In ka gama sallah ba ka ce subhanallahi walhamdulillah wala 33, 33. To su ne wannan yake faɗa. Illa anna fin nawmi, sai dai a cikin kwana, tabda'u bit takbiri, kana fara da kabbara, kama fil hadisi, kamar yadda zo a cikin hadisi. Sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, arba'an wa salasina. In wurin kwana ne da Allahu akbar, kaga wajen sallah subhana zaka ce, sai alhamdulillah, sai wallahu akbar zaka ƙarshe shi. To wannan wurin in zaka kwanta sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah har sau huɗu, sai ka yi 30 maratan. Sai ka ce subhanallahi, subhanallahi salasan wa salasina. Kaga wato akasi maratan. Sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah salasan wa salasina maratan. Haza allazi qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wanda manzo Allah, mai tsira Allah da aminci Allah, ya ce duk wanda zai kwanta haka za shi. Inna man qala haza, haqiqa duk wanda ya faɗi wannan qabla nawmihi, kafin kwanta wa shi ya faɗi wannan, wajada, ya samu min alkhairi, ga alheri, ma la yajiduhu ahadun min khalqillah. In an je lahira, wallahi ya samu abin da wato iyaka lalle guda ɗaya daga cikin halitta Allah, kowane irin halitta Allah ba zai samu wannan alheri ba. Amma fa da sharɗi wanda ya tsare haka in zai kwanta. Illa man fa'ala mislu ma fa'ala, sai wanda ya aikata irin kwatancin wanda ya aikata haka annabi ya ce. In kau iyaka wato iyaka mai, in za ka kwanta ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau huɗu, sannan wato iyaka ka je har 34, sannan wancan ka yi su 33 uku. To lallai kullum in za ka kwanta haka, in an je lahira za ka samu alheri da dukkan wani mahaluki bai samu wannan alheri, wallahi sai wanda aikata haka. Wannan maganar manzon Allah ya faɗe ta. Huwa allazi dafa'a, shine wannan da ya bayar da shi li Fadimatu bintahu, ga Fadimatu diyatu. Fadimatu wato takalifatul hayati, wato ya tsanance ta, ta zan yadda rasa yadda za ta yi. Ranar iyaka sai aka ce ga annabi can ya dawo, har ya zo da wasu kuyangi wanda annabi ya ribato su. Daga nan sai Fadimatu ta ce, iyaka to niƙan nan ya dame ni. Wannan duci wanda ake aza ana niƙan tsaba haka, ai ta niƙan abin nan, ta yi wannan abinci, ta yi wannan, ta yi wannan, sannan ta zo ta yi niƙa, ta yi abinci. Ta ce wai ɗawainiyar gida ta dame ni. Bari in tashi in je wajen babana ya bani kuyanga guda ta zan hadimata. Wannan niƙan dai ta tsare mani wasu ‘yan aike aike ina yin su. Daga nan ko da ta zo sai bata ishe manzon Allah ba, sai ta ishe Aisha. Da ta ishe Aisha sai ta ce, kin ji, kin ji abin da ya kawo ni. Idan baba ya zo ki faɗa mashi haka. In ka faɗa mashi, kin ga iyaka sai a aiko mana da kuyanga. Annabi ya zo tana faɗa mashi, annabi ya ce, asha, inna lillahi, wani ina duniya? Duniya banza, duniya wofi. Har ta zo ta ce aka duniyar me? Ga maganar nan da zai faɗi. Ya faɗa mu Aisha. Lamma ɗalabat, sadda ta biɗi wato shay'an, wani abu, minhu, ga annabi, min sab'i, na ribatowa, iyaka kuyangi da aka ribato, a ba ta kuyanga guda ta zo wato ta zan hadimarta, ta rage mata wahalar niƙa. Ƙala laha, ya ce garin, ma li walid duniya, mi a gamina da duniya, duniya mi, duniya banza, duniya wofi.
Ta je ta bautar iyaka mijinta mana. Yaushe iyaka tana bautan mijinta, iyaka tana matsayi babba, iyaka alal misali in zo in ce iyaka wai saboda biɗar duniya, ni har wata tsiya ce a zo a ce iyaka ba da iyaka baiwa, a ce iyaka ta je tana ma ɗiyata hidima. Ni aiwa, ni game na da duniya, duniyar mi? Wannan ai son wani abu ne ga duniya. A ce abin wuri ban badawa. Kuma wallahi iyaka abin da bai ba da ba kenan. Kai wato iyaka an so na son tsine mai son duniya. Alade kare wofi, sakaran banza da wofi. Duniya kasuwa ce iyaka inda wato iyaka za ka ci riba. Ka mai da rayuwarka kawai faƙar ga Allah. Duk wallahi ba Allah ka riƙa ba, ka kama aikin banza. Dukkan wato iyaka bayan Allah sai dai a yi musu ƙarya a ce iyaka sun yarda da duniya, sun riƙi duniya. Ƙarya ne. Duk wanda ya jingina bawan Allah wato iyaka ga duniya ya yi ridda, don ƙarya ya musu. Takabbirin Allah, ba ki faɗa mata iyaka ki ce ta iyaka kabar Allah. 40 wa 30 wato iyaka maratan. Shuɗi wato iyaka 34. Wa tusabbihina Allah 33. Maza ki faɗa mata ta je tasbihin Allah 30 da maratan. Wa tuhammidina Allah 33 maratan. Ki yi haka, in kin yi haka sai ya kunu laki. Da sannu a hankali zai zan gare ki ma la yakunu li ahadin, abin da bai zai zamo ga ɗaya ba illa man fa'ala wato iyaka misluhuma. Sai wanda ya aikata iyaka tankarsu. Ki zo ki ce iyaka a baki wato kuyanga, wai ta je ta miki hidima. Matsayin me nake iyaka misali? Me game na da duniya? Aikin maza, aikin maza da kike cewa. Haka ko iyaka ta tabbata, abin da ba a bata ba. Ta je wato iyaka ta shagaltu da hidiman wato iyaka wato mijinta, da hidiman iyaka Allah. Duk abin da wato iyaka kai iltifati ka bar Allah a gare shi, cikin hasara kake. Shi ne sa wato iyaka duk wanda ba Allah yake biɗa ba cikin hasara yake. To wa idza nama al-insanu dahiran, idan wato ɗan adam yayi kwana yana mai arwalla, yana mai tsarki. Wa zakkara Allah akar ko akiran, ya ambaci Allah to iyaka bayan ya kwanta da arwalla. To ma zakkara dakhalal malaku fi libasihi, muddin ya ambaci Allah sai mala'iki shige cikin sutura tai. Wa sara, sai ya koma mala'iki ne yusabbihu Allah, yana tsarkake Allah. Ya abudallahi, yana bauta ma Allah. Wal kullu, duk abin nan da mala'iki yake yi, yuktabu wato iyaka fi hisabin na'im, ana lissafa shi a cikin lissafin aikin mai kwana. Sai a ta abin nan a ta rubuta shi. Wa idza ta'arra an tilkal ashiya, idan kau iyaka ya zan ya tuɓu wato daga waɗancan fil layli, a cikin wato lallai, istaiqaza fi ayyi waqtin, wato ya halka a cikin kowane lokaci, wada Allah, ya roƙi Allah, to istajaba Allahu du'a'u, ko ya ta'arra, idan wato iyaka ya tuɓu ga waɗancan abin, ko ma'ana wato iyaka ya dage a kansu. To idza staiqaza, idan ya halka, to ka san shi shaidan iyaka sadda za ka kwanta da shi da mala'iki yana zuwa na me ya ce fara da sheri mana. Shi ko na cewa mala'iku na cewa fara da alheri kai, ko cika da alheri, shi ko shi kai cika da sheri. To idan mutum ya fara da wato iyaka ambatan Allah sai shaidan ya ɓace. Sai da asuba kuma sai zai ta sai shaidan ya dawo. Wa idza staiqaza, to badarahu shaidan, sai shaidan ya zo mai gaggawa. Ibda sharri, fara da sheri. Kawai ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, duk ya miƙa ya komi komi ya ƙi faɗin Allah ko guda. Sai ko iyaka ya logayi, sai ya kama iyaka to kwana. In ma aka tura mai kayan zakara sai ya ture su iyaka ya yi su. Wa badarahu malaku, sai malaku ya ce ibda bi kai. Ce wato subhanallah walhamdulillah, yi miƙa ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar. In ji mala'iki ce haka nan. Fa in bada'a bi khairin, in aka yi nasara ya fara da alheri, ya'ani zakkara Allah, ana nuhi sai a faɗi Allah. Wa tawalla, sai kaga ya je yayi arwala. Saboda ya ce aka subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, sai tashi nan da zai. To shaidan sai ya ruga da gudu. Dama ko da kake kwana ya zo nan wurin ƙeya ka ya ƙulli uku. Ya ce yi ta kwanan ka kakka tashi iyaka daidai tsawo gare. Za ka ji abin da zai ce ba. Wa salla raka'ataini, saboda wancan iyaka wato iyaka me wato mala'iki ne ke cewa fara da alheri, fara da alheri. Sai ya salla raka'a guda biyu. Asbaha nashiɗan, Sai ya waye gari yana mai farin ciki, yana nishaɗi, salihan, yana mai kyautatuwa, lil khairi, ga alheri. Amma wa idza lam yazkur Allah, idan bai ambaci Allah ba, ya dungure shi, an ce ka fara da shari, kana ji sai ka ji wani amman shari, Allah ya isa, sai shi ɗan ci kai daidai. Wala ya tawalla, bai yi arwalla ba, wala bai salli, bai salla ba. Aqadu shaytanu, kullun shaytan, baqiyat, sai ta wanzu, ala qalbi, a cikin zuciya, can cikin zuciya shi zai yi kulli, wato ya ka sannan kulla ya ka kawo ta haga kiyatai. Fa asbaha khabisan nafsi, sai waye gari wato ya kame mi daga farko abin da za su tashi, sai shaytan ya sa ya ka su dace da ba ta shi jakkutu wakka da kaza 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 da shi kai daidai. Daga nan sai ka ji kada in ba daga sai saki ko kuma wani can da wasu iyaka abin nan, sai ka kasala ne yana mai iyaka yana wani dai Allah iyaka da sallar azkarai na sai an jima. Zai ka ga ka dubu wasu iyaka me abubuwa ba shi iya yin su. Allahu Allah iyaka ya tawaffa al-anfusa, shi ke matar da dukkan wato iyaka zukata, hina mautaha, zamanin da ajalinta ya iyaka wannan Allah shi ke karɓar su. Wata fallati kuma Allah yana matar da wannan lanta mudda ajalinta bai zo ba, ya dai ɗebe ruhul haiwani dunar haƙiƙi fi manamiha, a cikin wajen kwanan nata, shine wakatan nan. To kaga ya riƙe wata ruhul haiwani. Daga nan Allah fa yumsiku allati qala alaiha almauta, sai Allah ya riƙe allati wannan da to qala da ya hukunta almauta, mutuwa, alaiha gare ta, ajalinta ashe ya zo. To ga ruhul haiwani can hannun Allah. Ashe ko da ya ɗauki ruhul haiwani ya bar wannan iyaka, ruhul haƙiƙi tana nan. To ana nan ana nan iyaka misali sai ruhul wato haƙiƙi ne lokacin na yi fat sai ya haɗa iyaka da wannan na haiwani iyaka, sai Allah ya ɗauke, sai ka ji an ce iyaka wurin kwana wani ma bai tashi ba. Wa rasul ukra, wannan ruhul hayawani din wato ya ka da ya zan ya riga ya ɗauke ta, sai ya zan wannan ruhul haƙiƙin shi lokaci bai ajali bai yi ba, sai ya sako ta ila ajalin, wato ya ka zuwa ga ajali musamman wanda aka ambata, wato ya ka lahu zuwa gare su, ila ajalihi, zuwa ga ajalin shi, sai wannan lokacin sannan Allah ya koma damƙe ta. Kai inna fi zalika, lalle a cikin wancan ka al mazkur, a cikin abin ambatan nan wanda aka faɗa, wanda yake ya ka wato karɓar ruhul hayawani ya karɓi wato ya ka ruhul haƙiƙi in lokacin su ya ka yayi, lalle la ayatin, akwai ayoyi dalalatun waɗanda ke nunawa ala qudratihi ta'ala wa hadaniyatihi wato ya wa hikmatihi wa shumul rahmatihi ta'ala. Amma da qaumin, ga nau'in mutane, ya tafakkaru na waɗanda suka zo suna tunani, ai alamuna, suna sani, annal qadir, lalle wanda ya zan yana da iko, ala zalika, akan yin wancan abu, lalle tabbas qadirun alal bas, mai iko ne akan duk gaba ɗaya tashin duniya, iyaka shi zai tada kowa wanda ya zan yana iya haka don a sani. Amma Quraisha lam yatafakkaru wato iyaka fi zalika, musu wai tunani ba a cikin wannan ma'ana duk kufarun duniya sagana wato juhala'u sai suka bi su da ɗiyansu, wato iyaka duk suka bi su, su ba su san wannan ba. Alhali wannan kawai ilimi ne na zahiri, ba ilimi ba ne na baɗini. Don wato iyaka in aka ji wannan sai a ce ba haka ba, lafazin ayan ne iyaka ake warware ake fito da shi.
صدق الله العظيم.
Alaikum. Mai tambaya na farko na cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma Allah ya ƙara kariya da ɗaukaka. Ya ce mace ce ta shiga itikafi, ta yi alwashin za ta yi kwana 10, sai da ta yi kwana 5 sai al'ada ta zo mata, ba ta ɗauke ba sai bayan sallah. Shi ne yake tambaya matsayin itikafin ta.
To saurara ka ji. Hukuncin shari'a yana da tafsiri bai zuwa iyaka jumlatan. Lallai namiji yana itikafi, mace na ɗan itikafi. Amma ita mace, namiji sharaɗin in dai wato iyaka ya yi alwashin zai yi itikafi, har ya faɗi adadin kwanukan da juma'a za su yi idirakin shi a cikin wanne itikafin, to shi itikafin shi wajibi ne je masallacin juma'a. Domin itikafi kowane irin masallaci ana itikafi. Amma an har ya kurkura ya ɗibi kwanuka waɗanda yake waɗannan kwanukan sai juma'a ta riske shi. To itikafi aiki ne na mustahabbanci, ita ko juma'a wannan iyaka rukuni ne, farali ne. To ba makawa dole je wato masallacin juma'a itikafi. In ka tsaya masallacin gidan wato unguwarsu, to in juma'a ta to dole hita ya je juma'a. In ya je kuma juma'a itikafin ya ɓaci. Shi kuma itikafin wannan lokaci ya zama mai wajibi.
Domin wajibi ne, domin ya riga ya yi alwashi ne. To ya zama wajibi gare shi saboda iyaka lizumta maka nan. Kuma dole ya je juma'a, gashi duk rukunin duk ƙarfin shi sai ya je, kuma ya koma ya ɓaci ba abada. Saboda haka shi ma'ayini bai karɓar badali. In alwashin kwanukan ta yi, in ba ta yi ba to ta tsira. In dai kawai ba ta yi alwashin su ba, sai ya zama to iyaka 10 ne na ƙarshen Ramadan, ko ba 10 ba ne na ƙarshen Ramadan, duk kowane wata. Nan take wato iyaka alal misali sai aka ce yau wata sauran kwanan shi 10 ya hita, sai ta maza wato iyaka ta shirye ta shi faɗa itikafi ba tare da ta yi alwashin su ba. To idan wato ya kame haila ta hito mata, kaga ba ta yi alwashin su ba, to in haila ta ɗauke duk kwanukan da ta yi ba sai ta je ta cika su. Amma in alwashin su ta yi, to ya kama ayyani mai karɓar badali. Waɗannan da ta yi alwashin su cikin su kai idan suka wuce mata cikin jini, to waɗancan abin da ta samu shi kaɗin faƙar ta same su. Waɗancan ba sai ta ranka su ba saboda ayyani a lura da kyau bai karɓar badali. Saboda wannan yan cikin Ramadan ne, to ai wancan ba cikin Ramadan ba ne, kuma sannan ita ta lizumta mata kasu. To saboda haka na abin da ta samu cikin Ramadan iyakar su kenan. Kuma sani ita mace da za ta shiga ba itikafi ba a yin shi din bai lada, balle har a ce soko sakar ya biɗi duniya da itikafi. Ana yin shi ne din biɗa kusanci iyaka ga Allah. Shi ko iyaka wato al misali biɗa kusanci iyaka ga Allah, karatun Qur'ani shi ke wanke ma zuciya, wato zikiri shi ke wanke ma zuciya, sallah shi ke wanke ma zuciya. Shi ne sa aka ce ka lizumci ɗayan wannan. To kuma ko da ba wai al misali ba ka kama la ilaha illallah ba, ka je ka kama karanta azkaran ka, kai ta karanta salatul fatiha ko karanta salatul qudsiya, shi ɗai kake yi zikiri ne. Duk azkaran ka wato ya ka kai ta yi su waɗannan abin wanke ma zuciya suke yi aka kawai su kusanta ta ga Allah. Kaga ba maganar lada haka kake bida ba. Wanda ya samu kusanci ga Allah yana maganar lada, wato masala, balle haka zo ka ce ya kawo ka noƙi wani abu na duniya da shi.
Allah ya saka alheri. Sai yana da tambaya ta biyu, ce wai menene hukuncin wanda ya ishe shirga ƙarya da cikin itikafi?
Lallai wato ya ka daidai ne wannan magana, kuma ya yi daidai. Ita ƙarya haramun ce, amma yin ƙarya a cikin itikafin shi, ƙaryar ba ta ɓata itikafin ba, amma zunubin kuma ƙarya na nan gare shi. Idan Allah ya taimake shi ƙaryar da ya yi bai haɗa da wani ba, to ya kuɓuta ga Allah ne. Ya ka sai ya faɗi ta kuka, sai ya faɗi ta kuka. Yanzu ba ka gani idan cikin zuciyarka da gaske wato ya ka kai zunubi kai kuma duk ya ɓata maka rai kai sarar da kai kawai, ba sai ka ce astaghfirullah ba, Allah na gafarta ma. Amma wannan zunubin an aka je ranar lahira in kai istighfari trillion, in kai kukan jini, wallahi Allah bai gafarta ma. Amma an wannan laifin da kai abin ɓata ma rai yayi, wato iyaka da kai wannan laifi ya ɓata ma rai, kujeran nan kai ne baka yi ba sukuni ba daɗi. To wannan abin iyaka ka je kai ta kwana, iyaka kai ta mulmula iyaka cikin ƙasa saboda kana ɓacin rai saboda wannan zunubi da kai. To Allah na gafarta shi, zai gafarta ma wannan abu wallahi. Amma kabari aka je ranar lahira ka yi kukan jini, wato iyaka Allah misali ka cika duro trillion iyaka saboda kuka, wallahi Allah bai amsa, kada ka ta ƙare. To saboda haka duniya iyaka akwai dama cikin itikafin nan, in Allah ya keta mu ƙarya sai ta tuba, ya saranda kuma ya baƙin ciki da ƙaryar da ya yi. Don astaghfirullah astaghfirullah ba ta kankar zunubin nan, sai abin ya dame ka kai nadama sosai, ka saranda ga Allah, to sannan Allah ya karkare ma, ko sannan ka ci gaba da itikafin ka. In ka kurkura ka haɗa ƙaryarka da wani, wala Allah bai gafarta wannan zunubin. Sai ka je ka haɗa ma wani, wani ya kana amna kira ma ƙarya wuri kaza muna hira, don Allah na zo na wurin ka taimake ni ka yahe mana akan ƙaryar da nema wuri kaza. In ya ce wani na yahe ma ka ko ta, sannan sai ku zo wajen Allah ka tutuba. In ya ce wani ta ma daɗi ni ka san haƙƙi na har abada ban yahe shi iyaka gare ka, sai ka zo iyaka ka koma kai ta tuba ga Allah, shi ko kai ta aika mai da salati, sai ka ji natsuwar salatin da kai mai yanzu ka biya shi, sai ka rubu da shi.
Allah ya saka alheri. Wani wannan tambayar rubutun ne bai ta ba, kada ga kamar ba amsa ba, shi yasa aka mai ta. Dole wanda zai yi tambaya ko dai ya ba wani rubuta mashi in bai iya rubuta, ko ya zo sai ya faɗi a rubuta, ba kasawa ce ba. Saboda in rubutun bai tawo ba san abin da za a tambaya ba, sai tambayar ta ƙi hita. Allah ya saka da alheri.
Alaikum. Mai tambaya na farko na cewa Allah ya ƙara ma malam lafiya kuma Allah ya ƙara kariya da ɗaukaka. Ya ce mace ce ta shiga itikafi, ta yi alwashin za ta yi kwana 10. Sai da ta yi kwana 5 sai al'ada ta zo mata. Ba ta ɗauke ba sai bayan sallah. Shi ne yake tambaya matsayin itikafin ta.
To saurara ka ji. Hukuncin shari'a yana da tafsiri, bai zuwa iyaka jumlatan. Lallai namiji yana itikafi, mace na ɗan itikafi. Amma ita mace, namiji sharaɗin in dai wato iyaka ya yi alwashin zai yi itikafi, har ya faɗi adadin kwanukan da juma'a za su yi idirakin shi a cikin wanne itikafin. To shi itikafin shi wajibi ne je masallacin juma'a. Domin itikafi kowane irin masallaci ana itikafi. Amma an har ya kurkura ya ɗibi kwanuka waɗanda yake waɗannan kwanukan sai juma'a ta riske shi. To itikafi aiki ne na mustahabbanci, ita ko juma'a wannan iyaka rukuni ne, farali ne. To ba makawa dole ya je wato masallacin juma'a itikafi. In ka tsaya masallacin gidan wato unguwarsu, to in juma'a ta yi to dole hita ya je juma'a. In ya je kuma juma'a itikafin ya ɓaci. Shi kuma itikafin wani lokaci ya zama mai wajibi. Domin wajibi ne, domin ya riga ya yi alwashi ne. To ya zama wajibi gare shi saboda iyaka lizumta maka nan. Kuma dole hita ya je juma'a, gashi duk rukunin duk ƙarfin shi sai ya je. Kuma ya koma ya ɓaci ba abada. Saboda haka shi ma'ayini bai karɓar badali. In alwashin kwanukan ta yi, in ba ta yi ba to ta tsira. In dai kawai ba ta yi alwashin su ba, sai ya zama to iyaka 10 ne na ƙarshen Ramadan, ko ba 10 ba ne na ƙarshen Ramadan, duk kowane wata. Nan take wato iyaka alal misali sai aka ce yau wata sauran kwanan shi 10 ya hita, sai ta maza wato iyaka ta yi shiri ta shi faɗa itikafi ba tare da ta yi alwashin su ba. To idan wato ya kame haila ta hito mata, kaga ba ta yi alwashin su ba. To in haila ta ɗauke, duk kwanukan da ta yi ba sai ta je ta cika su. Amma in alwashin su ta yi, to ya kama ayyani mai karɓar badali. Waɗannan da ta yi alwashin su cikin su kai idan suka wuce mata cikin jini, to waɗancan abin da ta samu shi kaɗin faƙar ta same su. Waɗancan ba sai ta ranka su ba saboda ayyani a lura da kyau bai karɓar badali. Saboda wannan yan cikin Ramadan ne, to ai wancan ba cikin Ramadan ba ne. Kuma sannan ita ta lizumta mata kaso. To saboda haka na abin da ta samu cikin Ramadan iyakar su kenan. Kuma sani ita mace da za ta shiga ba. Itikafi ba a yin shi din biɗan lada. Balle har a ce soko sakare ya biɗi duniya da itikafi. Ana yin shi ne din biɗan kusanci iyaka ga Allah. Shi ko iyaka wato al misali biɗan kusanci iyaka ga Allah, karatun Qur'ani shi ke wanke ma zuciya. Wato zikiri shi ke wanke ma zuciya. Sallah shi ke wanke ma zuciya. Shi ne sa aka ce ka lizumci ɗayan wannan. To kuma ko da ba wai al misali ba ka kama la ilaha illallah ba. Ka je ka kama karanta azkaran ka, kai ta karanta salatul fatiha ko karanta salatul qudusiya, shi ɗai kake yi zikiri ne. Duk azkaran ka ga wato ya ka kai ta yi, su waɗannan abin wanke ma zuciya suke aka kawai su kusanta ta ga Allah. Kaga ba maganar lada haka kake bida ba. To wanda ya samu kusanci ga Allah yana maganar lada. Wato masala balle haka zo ka ce ya kawo ka noƙi wani abu na duniya da shi.
Allah ya saka alheri. Sai yana da tambaya ta biyu, ya ce wai menene hukuncin wanda ya ishe shirga ƙarya da cikin itikafi?
Lallai wato ya ka daidai ne wannan magana kuma ya yi daidai. Ita ƙarya haramun ce, amma yin ƙarya a cikin itikafin shi, ƙaryar ba ta ɓata itikafin ba, amma zunubin kuma ƙarya na nan gare shi. Idan Allah ya taimake shi ƙaryar da ya yi bai haɗa da wani ba, to ya kuɓuta. Ga Allah ne ya ka sai ya faɗi ta kuka, sai ya faɗi ta kuka. Yanzu diba ka gani, idan cikin zuciyarka da gaske wato ya ka kai zunubi kai kuma duk ya ɓata maka rai kai sarar da kai kawai, ba sai ka ce astaghfirullah ba. Allah na gafarta ma. Amma wannan zunubin an aka je ranar lahira in kai istighfari trillion, in kai kukan jini, wallahi Allah bai gafarta ma. Amma an wannan laifin da kai, abin ɓata ma rai yayi wato iyaka da kai wannan laifi ya ɓata ma rai, kajiran nan kai ne baka yi ba sukuni ba daɗi. To wannan abin iyaka ka je kai ta kwana iyaka kai ta mulmula iyaka cikin ƙasa saboda kana ɓacin rai saboda wannan zunubi da kai. To Allah na gafarta shi. Zai gafarta ma wannan abu wallahi, amma kabari aka je ranar lahira ka yi kukan jini. Wato iyaka alal misali ka cika duro trillion iyaka saboda kuka, wallahi Allah bai amsa. Kada ka ta ƙare. To saboda haka duniya iyaka akwai dama. Cikin itikafin nan In Allah ya keta mu ƙarya, sai ta tuba, ya yi saranda, kuma ya baƙin ciki da ƙaryar da ya yi. Don astaghfirullah, astaghfirullah ba ta kankare zunubin nan. Sai abin ya dame ka, kai nadama sosai, ka saranda ga Allah, to sannan Allah ya karkare ma, ko sannan ka ci gaba da ita kafin ka. In ka kurkura ka haɗa ƙaryarka da wani, wala Allah bai gafarta wannan zunubin. Sai ka je ka haɗa ma wani, wani ya kana amna kira ma ƙarya wuri kaza muna hira. Don Allah na zo na wurin ka taimake ni ka yahe mana akan ƙaryar da nema wuri kaza. In ya ce wani na yahe ma ka ko ta, sannan sai ku zo wajen Allah ka tutuba. In ya ce wani ta ma daɗi. Ni ka san haƙƙi na har abada ban yahe shi iyaka gare ka. Sai ka zo iyaka ka koma kai ta tuba ga Allah, shi ko kai ta aika mai da salati. Sai ka ji natsuwar salatin da kai mai yanzu ka biya shi, sai ka rubu da shi.
Allah saka alheri.